Malaman tarihi masu tantancewa kamar Zahabi da Ibn Kathir da sauransu sun tabbatar da cewa Yazid bin Muawiya ba shi ya yi umarni da kashe Sayyidina Al-Hussein ba, kuma bai yarda da kashe shi ba. Duk abin da ake ruwaitowa na jingina kisansa ga Yazidu bai inganta ba. Ibn Taymiyyah, Allah ya yi masa rahama, yana cewa shi Yazidu bai yi umarnin kashe Husaini ba, kuma bai nuna farin ciki da kisansa ba, kuma bai yi umarni a kawo masa kansa ba. Balma an kashe Al-Husain a Karbala, shi kuma Yazidu yana Sham a lokacin. Ibn Taymiyyah ya ci gaba da cewa kisan Al-Husain yana cikin manyan musibbu. Kisan Al-Husain da kisan Uthmanu kafin shi suna cikin mafi girman sababin fitina a cikin wannan al'umma, kuma mafi sharrin halittun Allah suka kashe su. Ibn Taymiyyah ya ci gaba da cewa Yazidu har cewa yayi mutanen Iraki za su iya yaddar da ni da wani abu da bai kai kisa ba. Sai dai duk da haka shi Yazidu bai bayyana da inkarinsa ga waɗanda suka kashe shi ba, kuma bai ɗauki fansa ba. Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 3, shafi na 410.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka saurari wannan malami yana ikirari akan cewa Yazidu ɗan Mu'awiya ba shi ne ya kashe Imamu Husaini ba, ba shi ya yi umarni da a kashe shi ba, ba da umarninsa aka kashe shi ba, kamar ka ce ba da saninsa aka kashe shi ba. Inda malamin ya kawo hujjarsa da maganganun Imamu Zahabi da kuma Ibn Taymiyya. Ba tare da ɓata lokaci ba jama'a, za mu shiga cikin wannan matsala, za mu yi iya abin da Allah ya nufa mu yi, kamar da yadda malamin da bakinsa yake cewa. Wannan malami, idan an lura, hujjarsa ta farko da ya fara kawowa ita ce Imamu Zahabi. Me Imamu Zahabi ya faɗa akan Yazidu ɗan Mu'awiya? Zahabi cewa yayi a tarjamar da yayi wa Yazidu ɗan Mu'awiya, ga abin da ya faɗa a kansa: Yazidu bin Mu'awiyata kana nasibiyan fazzan galizan jalfan yatanawalul muskiru wa yaf'alul munkari, istaftaha dawlatihi bi muqtal al-Husaini wa ikhtamaha bi waqi'atil Harrat famaqatahu an-nasu. Zahabi cewa yake yi Yazid ɗan Mu'awiya kana nasibiyan, mutum ne mai taurin kai, mai tsaurin kai, fazzan ghalizan, mai kaushin hali, mugun mutum, jalfan, mara tarbiyya, yatanawalul muskiru, yana kaiwa da komowa a cikin maye, ma'ana ɗan giya, in ji Imamu Zahabi, wa ya fa'alul munkari, kuma ko da yaushe a cikin aikata mummuna yake. Saboda iftaftaha daulatahu bi muqtal Husaini, Yazid ya buɗe daularsa ko ya shimfiɗa mulkinsa da kashe ɗan manzon Allah Imamu Husaini, wa khtamaha bi waqi'atil Harrati, sannan ya rufe mulkinsa da waqi al-Harrat. Waqi al-Harrati ita ce waqi'ar da ta faru wacce Yazid ya yi umarni a ƙone ko kuma a babbaka wa Ka'aba wuta, aka riƙa jifan ɗakin Allah da majaujawa sai da aka rusa wani ɓangare mafi yawa nashi. Al'umma sun gudu ɗakin Allah, sun lulluɓa da labulan Ka'aba, domin Allah ya ce man da kalahu kana amina. Amma saboda bala'i da masifar Yazidu yasa aka riƙa jifan Ka'aba da majaujawa ta wuta, aka rusa Ka'abar, sannan aka babbake ta da wuta. Imamu Zahabi ya ce fa maqatahun nasu, saboda haka da wannan jama'a suka tsane shi. To ga dai Zahabin da kansa ya ce Yazidu ya buɗe mulkinsa da kashe Imamu Husaini. Wannan magana tana nan cikin Siyaru a Alamin Nubala'i na Imamu Zahabi, tana nan a cikin juzi'i na 4, a duba shafi na 37 zuwa shafi na 38, a duba tarjama ta 68 a inda ya yi magana akan tarjamar wane ne Yazidu. Za a iya a duba Siyaru bugun Darul Ma'assasatul Risala ta birnin Beirut, bugu na 11 wanda aka buga shi a shekarar 1996. Zahabin ya ƙara maimaita wannan magana a Tarihul Islam. Idan an duba Tarihin Islam, juzi'i na 5, shafi na 10 zuwa shafi na 11, shi ma a duba bugun Darul Kutubul Ilmiya ta Beirut wacce aka buga ta a shekarar 1990. Zahabin ya ƙara maimaita wannan magana a littafin nan nasa Al-Mizan al-Itidal, ya kawo ta a juzi'i na 4, shafi na 247, ko kai tsaye a duba tarjama ta 9881, a nan za a ga inda ya yi tarjamar wane ne Yazidu. A duba wannan littafi, ba sabon bugun za a buga za a duba ba, tsohon bugu ne na Darul Ma'arifa da ke birnin Beirut, bugun shekara ta 1963.
Wannan hujja ta ɗaya ce daga bakin Imamu Zahabi da kansa, wanda ya tabbata cewa Yazidu shine ya kashe Imamu Husaini. Bari mu tafi ta biyu. Muhammad Ibn Jarir Dabari Ash-Shafi'i, wanda ya koma ga Allah a shekara ta 310 bayan hijira, a babban littafin nan nasa Tarihul Rusul wal Muluk, ga abin da Imamu Dabari yake cewa: Yazid ya aikawa da babban jagoransa kuma ɗan uwansa gwamnan Kufa Ubaidullahi bin Ziyadin da wasiƙa, a ƙarshen wasiƙar inda ya umarce shi da cewa: Fa in abal Husaina an yubaya'a aw yansrifa ila Sham fadrib unqihi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan Husaini ya kiye mana mubaya'a ko kuma yayi mubaya'ar amma ya ƙi tafiya zuwa Sham, ko ba zai zo Sham ba, tunda wasiƙar cewa take yi ko da yayi mubaya'a ka daddaure shi, ka sa mai sarƙa, ka kawo shi a kaskance zuwa gaban mu. To shine Yazid yake cewa idan ya kiye maka mubaya'a ko kuma zai yi mubaya'ar amma kuma ya ƙi yadda a daddaure shi zuwa gare mu Sham, Yazid ya ba wa yaransa umarni Ubaidullahi bin Ziyadin cewa fadrib unqihi, ka sara wuyansa, wa ba'ath ilayya bi ra'sihi, bayan ka sara wuyan nan nasa ka kuma turo min kansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka aiko min da kansa zuwa gare ni. Kamar yadda na faɗa, wannan magana tana nan a cikin Tarihur Rusul wal Muluk a juz'i na 5, shafi na 337 zuwa shafi na 338, bugun Darul Ilmiya na shekarun 1967. Za mu tafi zuwa hujja ta uku. Ya zo a Insaful Asharafi na Ahmad ibn Yahya al-Balazuri, wanda aka fi sani da Balazuri, ya rasu a shekara ta 280 ko 279 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ga abin da Balazuri yake cewa: Kataba Yazidu ila ibn Ziyadi, Yazidu ya rubuta wa Ubaidullahi dan Ziyadi cewa fa in huwa aba, idan Imamu Husaini ya ƙiye mana mubaya'a, faqtuluhu, ka kashe shi. La ilaha illallah. Wannan magana tana nan a cikin Insaful Asharaf na Balazuri a juz'i na 3, shafi na 168 zuwa 169, Darul Fikr Ilmiya, bugun shekarun 1996. Gafarta malam, kana dai jin yadda Yazidi ke umarni a kashe masa Imamu Husaini. Hujja ta huɗu, Imamu Dabari a cikin littafinsa Tarihu Dabari a juz'i na 5, shafi na 337. Imamu Dabari ɗin ya naƙalto daga Aliyu ibn Muhammad Almadani ko Almada'ini, babban malamin tarihin nan da ya koma ga Allah tun hijira na shekara 224. Ga abin da ruwaya take cewa: Kataba Yazid ila ibn Ziyadin, Yazid ya rubuta wa gwamnansa na Kufa Ubaidullahi dan Ziyad cewa la tad'a al-Husaini yaflat min yadik, ya kai ɗan Ziyadu, kada ka bari, kar ka sake Husaini ya kuɓuta daga hannunka. Ma'ana kar ka bari Husaini ya rayu, kar ka bari Husaini ya tsira a hannunka. Hujja ta biyar, Ibn Khiyat, wanda aka fi sani da Ibn Khiyat al-Isfahani, a mashahurin littafin nan nasa Tarihul Khalifa ko Tarihul Khalifati, a shafi na 215, bugun Darul Kutubul Ilmiya na shekara ta 1995, Al-Isfahani ga abin da yake cewa: Kataba ilaihi Yazidu, Ibn Khiyat ya ce Yazidu ya rubuta wa Ibn Ziyadin, gwamnan Kufa, cewa annal Husaina qad kharaja, haƙiƙa Husaini ya fito, ma'ana ya fito zuwa Kufa, saboda Karbala wani yanki ne na Kufa. Fadtabuhu, ka riƙe shi, ka tare shi, ka tsare shi. Wannan kafin umarnin kashe shi ta zo ne. Tun Imamu Husaini fitowarsa daga Maka ya nufo garin Kufa, wannan bayani ya isa kuma wannan umarni ya zo wa Ubaidullahi dan Ziyadi. Ga abin da ake so yayi. Hujja ta shida, Abu Ja'far al-Baqir, wanda aka fi sani da Ibn Jarir, wanda ya rayu ya koma ga Allah a shekara ta 362 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. A littafinsa Tahzibul Athar, juz'i na 2, shafi na 502, bugun Darul Madani wanda aka buga a shekara ta 1982. Ga abin da Ibn Jarir yake cewa: Kataba Yazid ila Ibn Ziyad, Yazid ya rubuta wa Ubaidullahi dan Ziyad wasiƙa cewa illan yubaya aka faqtuluhu faqatalahu, afwan. Idan Imamu Husaini bai maka mubaya'a ba, faqatalahu, ka yaƙe shi ko kuma ka kashe shi, tunda kashewar yayi. Wannan magana tana nan a cikin Tahzibul Athar, juz'i na 2, shafi na 502 na Ibn Jarir. Za mu tafi zuwa hujja ta bakwai.
Ibn Asakir ya kawo a cikin mashahurin littafin nan Tarihi Damashqa, littafi mafi girma a cikin littafin musulunci, in dai a sha'anin tarihi ne. Ga abin da Ibn Asakir ke cewa: Naqala riwayatul amr anil Waqidi. Ibn Asakir ya ce ya naƙalto ruwayoyi da yawa waɗanda suka nuna Yazidi ne yayi umarni da shahadantar da Imam Husaini daga Waqidi, inda umarnin yake cewa fa in aba, idan ya ƙi yin mubaya'a kamar yadda muka kawo a baya, fa qataluhu, ka kashe shi ko kuma ka yaƙe shi kawai. Kamar yadda na faɗa, Ibn Asakir ne ka wannan a cikin Tarihu Damashqa, juz'i na 14, shafi na 189 zuwa shafi na 190. Amma Darul Fikir za a duba a bugun da aka yi shekara ta 1995. Za mu tafi zuwa ga hujjar takwas. Ya zo a Dala'ilin Nubuwati ta Imamul Baihaqi. Baihaqi dai da ya koma ga Allah a shekara ta 458 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imamul Baihaqi Ash-Shafi'i shi ma ga abin da yake cewa: Naqala an Ibn Uqba. Baihaqi ya ce ya naƙalto daga Ibn Uqba cewa kataba Yazidu ila Ibn Ziyadin, Yazidi ya rubutawa Ubaidullahi dan Ziyad takarda cewa fa in abal Husaini albai'ata, idan Imamu Husaini ya ƙiye mubaya'a, ya ƙi sallama wa wancan zalunci, fa qatalahu, ka kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan magana tana nan a cikin Dalailin Nubuwwat, juz'i na 6, shafi na 484, bugun Darul Kutub na shekara 1985. Ya Allah, ka nuna mana gaskiya, ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya, ka ba mu ikon kauce mata. Ya Allah, kar ka yarda mu bi son zuciyarmu. Ya Allah, kar ka yarda mu bi masu son son zuciyarsu. Hujja tara. Ibn Athir Al-Jazari, wanda aka fi sani da Ibn Athir, mai mashahurin littafin nan Al-Kamil fi Tarikh, shi ma ga abin da yake cewa: Fakataba ilaihi Yazidu, Yazidu ya rubuta wasiƙa zuwa gare shi, shiwa Ubaidullahi dan Ziyadin kenan. Illan yubaya aka, mutukar bai maka mubaya'a ba, wato Imamu Husaini, fahmil alaihi, ka afka masa kawai. La ilaha illallah, la ilaha illallah. A duba Alkamil fi Tarikh a juz'i na 4, shafi na 58, bugun Darul Kutubul Arabi na shekara ta 1997. Hujja ta 10. Ibn Abdulbarr al-Maliki ya rayu ya koma ga Allah a shekara ta 463 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin littafin nan nasa Al-Isti'ab fi Ma'rifatis Sahab, shi ma ga abin da yake cewa: Wa kataba ilaihi adtabahu wa kataba ilaihi adbaduhu fa in aba fa huwa harbun laka. Ibn Abdul Barr ya ce Yazid ya rubuta wa Ibn Ziyadin wasiƙa cewa adbaduhu, ka tare shi, ka riƙe shi, fa in aba, idan kuma ya ƙi yin mubaya'a, fa huwa harbun laka, to wannan yaƙi ne a kanka, ma'ana ka yaƙe shi. Wannan magana tana nan cikin Al-Isti'ab a juzi'i na 1, shafi na 386, bugun Darul Jalil na shekara ta 1992. Hujja ta 11, ‘yan uwa. Jalaluddin Suyuɗi ya kawo a cikin littafinsa Tarihul Khulafa. Imamu Suyuti ga abin da yake cewa: Fakataba Yazidu ila ibn Ziyadin, sai Yazidu ya rubuta wasiƙa ta umarni zuwa ga gwamnansa Ubaidullahi ɗan Ziyadi. Fa in abal Husaini, idan Husaini ya ƙiye mubaya'a, fadrubu unqihi, la ilaha illallah, ka sara wuyansa kawai. Wannan magana tana nan a cikin Tarihul Khulafa, a duba shafi na 209. Ibn Hajar al-Asqalani, yanzu na shiga hujja ta 12. Ibn Hajar al-Asqalani, wanda ya koma ga Allah a shekara ta 852 bayan hijira, kun ga shi na baya-baya ne ma. A cikin mashahurin littafin nan nasa At-Tahzib At-Tahzib, Ibn Hajar ga abin da yake cewa: Naqala an Waqidi kataba ilaihi Yazidu, ya naƙalto daga Waqidi yake cewa haƙiƙa Yazidu ya tura wasiƙa zuwa ga Ibn Ziyadin. Me yake cewa? Fa in abal Husain al mubaya'ata, idan Husaini ya ƙiye mubaya'a, ya ƙiye sallama, illa harbun faqataluhu, ba abin da ya rage sai yaƙi, ka yaƙe shi kawai kuma ka kashe shi. A duba At-Tahzib At-Tahzib na Ibn Hajar al-Asqalani Ash-Shafi'i, juz'i na 2, shafi na 347, bugun Darul Fikir na shekara ta 1984. Ta 13, Ibn Asakir ya kawo a cikin Tarihi Damashqa a juzi'i na 13 da kuma juzi'i na 14.
A shafi na 194, Ibn Asakir ya ce, babban sahabin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Jabiru ɗan Abdullahi al-Ansari, qala inda ra'asul Husaini, ya zo ya tsaya a inda aka binne Imam Husaini daidai kansa. Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya ce, la'anallahu qatalaka, Allah ya la'anci wanda ya kashe ka, Allah ya tsine wanda ya kashe ka. Ibn Asakir ya ce, wa nasabal mas'uliyyati li Yazida, sai aka nasabta wanda ya ɗauki nauyin wannan kisa shine Yazidu. Kun ga kenan tsine wa Yazidu, la'antar Yazidu sunnar sahabban manzon Allah ce sallallahu alaihi wa sallam. Wannan magana tana nan a cikin Tarihi Damashqa, juzi'i na 13, shafi na 194, bugun Darul Fikir ta shekara 1995. Amma wani zai yi tambaya ya ce, Jabir bin Abdullahi al-Ansari, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, dama yana raye? Amsa a nan ita ce, Jabiru yana raye. Jabiru ya koma ga Allah ne a shekara ta 78 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da Imamu Husaini aka shahadantar da shi a shekara ta 61 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bari mu tafi hujja ta 14. Ɗabari a cikin Tarihu Ɗabari ya kawo da isnadi cewa babban tabi'in nan Sa'idu ɗan Musayyibi, shi ba ya zama tabi'i ba ne don ba a haife shi a shekarun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake raye ba. A'a, amma haife shi shekara ta 15 bayan hijira ne, amma shi bai taɓa gamuwa da manzon Allah ba. Allahu akbar. Kamar irin su Uwaisul Qarni ne. Saboda haka a ɓangaren tabi'ai Sa'id bin Musayyib shine mafi girman su. Me yake cewa tunda mun ji maganar sahabbai? Ma rufi'atul hasat illa wajadat tahtuha damin abidun munzu qatal Husaini. Sa'idu dan Musayyib yake cewa ba daga wani dutse ba ko da tsakuwa, iya nufin a filin Karbala, illa waje da tahtaha damun, face an samu jini a ƙasan wannan tsakuwar ko ƙasan wannan dutsen. Abidun, kuma jinin ɗanye ba busasshe ba, munzu qatal Husaini, tun lokacin da aka shaharantar da Imam Husaini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sa'id dan Musayyibu wa adda Yazid mas'ulan, kuma ya ɗora Yazid cewa wannan nauyin na Yazid ne, Yazid ne yake da nauyin kashe Imam Husaini. Jama'a, kun ji ra'ayin sahabban manzon Allah, kun ji ra'ayin tabi'ai, kun ji ra'ayin malaman tarihi. Wannan ruwaya tana nan a cikin Tarihu Ɗabari, juzi'i na 5, shafi na 350 ko shafi na 349. A duba Darul Kutubul Ilmiya, amma a duba tsohon bugu na shekara 1967. Ta 15, Amir Ash-Sha'abi tabi'i ne, ya kuma rayu da Yazidu. Lokacin da labarin abin da Yazidu yewa iyalan manzon Allah na kashe Imamu Husaini ya zo wa Amir, ya je ya sami Yazidu yana kuka, yake ce masa, faqala li Yazidu, Amir Sha'abi ya ce wa Yazidu, ama kana laka fi qitalika iyyahu kafaka? Yanzu Yazidu bai ishe ka ba, bai gamsar da kai ba a ce kawai ka kashe Imamu Husaini, hatta ta ba asa bi ra'sihi, har sai an aiko ma da kansa saboda wulakanci da wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kai jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibn Asir a cikin Alkamil fi Tarikh, juz'i na 4, shafi na 62, da Tarihu Dabari, juz'i na 5, shafi na 339. A duba bugun Darul Kutubul Arabi na shekara ta 1997.
Ana iya tattaunawa ta ilimi domin kowane gefe ya fitar da abin da yake da shi na ilimi domin al'umman musulmi su fahimta.
Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Ya Allah, kada ka yadda. Allah, kada ka bari son zuciyarmu ya fi ƙarfinmu. Allah ka ƙaddara mana bin gaskiya ka kuma hore mana ita, ka sassauta ta a zukatan bayinka. Nurul Haq News, hasken gaskiya, Dr. Abba Albashir.